Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kawo wannan yammaci na 5 ga watan Shawwal bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina da shekara 1445. Allah madaukin sarki cikin ganin damansa ya haɗa mu cikin wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Mus'ab ibn Umair, domin mu wa juna nasiha, mu ƙarfafi juna wajen ɗa'a ga Allah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan zama, ya ba mu ladan da yake ciki wannan zama. Kasancewar an saba, don lokacin da aka ce an ƙare azumi, an yi sallah, aka shirya muhadarori irin wannan gurare daban-daban, ba don komai ba domin nusar da juna wannan alkhairin da ya wuce kar mu bari ya bari. Ban zo da wani takamaiman topic ba na wannan zama ɗin, amma na zo mana da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da yake gani insha Allah ta'ala a cikin inuwar wannan hadithin za mu yi ta yawo, fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da alkhairin da yake ciki. Hadithi ne wanda Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito. Hadithi ne wanda yake cikin Sahihul Bukhari. Hadithi ne ingantacce. Hadithi ne wanda malaman hadithi suke kiransa al-hadithul qudsi. Ma'ana hadithi ne amma Allah ne ke magana da bayinsa kai tsaye. Malaman suka ce al-hadithul qudsi da lafazinsa da ma'anansa duka daga gurin Allah ne. Sai dai shi ba Qur'ani ba ne, saboda ba a karantawa a sallah, ba a neman lada da karatunsa, karatunsa ba ibada ba ne. Sannan kuma ba a ƙalubalantar mutane da aljan su zo da irinsa kamar yadda aka yi da Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo daga Allah madaukakin sarki, Allah yana cewa: man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb وما تقرب إلي عبدي شيء وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Wannan riwaya ce ta Bukhari. A gurin Muslim akwai wani ƙari. Muna fatan da Allah subhanahu wataala ya datar da mu sharhanta wannan riwaya ta Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Allah madaukin sarki yake cewa man adali waliya, duk wanda yake gaba da waliyina, duk mutumin da yake gaba da waliyina, sannan ya kamata mu san wane ne waliyin Allah. Malamai suka ce lafazin alwali an ɗauko shi ne daga alwaliyu, wanda yake nuna ma'anoni guda uku. Na farko akwai alqurbu, na biyu akwai almahabbatu, na uku akwai annusratu. Waliyi kenan a harshen Larabci kurkusa. Idan kana kurkusa da Allah kana waliyinsa.
Idan Allah yana kurkusa da kai, yana waliyinka. Alhubbu, idan kana waliyin Allah, kana ƙaunarsa. Idan Allah yana waliyinka, yana ƙaunarka. An-nusratu, idan kana waliyin Allah, kana baiwa addininsa nasara. Idan shi kuma Allah madaukakin sarki yana waliyinka, yana baka nasara a dukkan ayyukanka. A nan da malaman musulunci suka ce, istilahan a wajen malaman shari'a, waliyin Allah shine mai bin dokokin Allah subhanahu wata'ala sau da kafa, mai bin umarninsa, ƙauracewa haninsa. Mafi kyan ta'arif, mafi gamewan definition na waliyin Allah subhanahu wata'ala, Allah ne da kansa ya kayansa. A cikin suratu Yunus, Allah madaukin sarki yana cewa, ala, ku saurara, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. A lokacin da suke dab da barin duniya, ba sa tsoron abin da suke fuskanta a gaba, kuma ba sa bakin ciki abin da suka bari a baya. Da wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa, man kana lillahi, man kana billahi mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Dan mutumin da ya kasance yana da tsoron Allah, yana da imani, to waliyin Allah ne. Saboda haka ba wani kayan gabar ba ne wanda za a ce sai dangin suwa ne, a ko sai abin nan garin suwa ne. A'a, waliyin Allah abu ne wanda aka bar shi a buɗe, ƙa'idodinsa, dabitinsa, kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bi umarninsu guda biyu, sannan ka ji tsoron Allah. Shi yasa ake samun sa ta ɓangarori guda biyu duka. Kai waliyin Allah ne, kuma Allah waliyinka ne. Allah ya ce, walladina takhadhu min dunihi awliya, har zuwa inda ya ce fallahu huwal waliy. Kenan shi Allah waliyinka ne. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Inna waliyya Allahu alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wal ladina amanu. Wa man yatawalla Allaha wa rasulahu wal ladina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wannan shine ta'arifin waliyin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce man adali waliyan, duk wanda ya gaba, ya kiyayya, ya cutar da masoyina wanda ya fi kusa da ni fiye da kowa, wanda yake baiwa addini na nasara, faqad adantuhu bil harb. Malamai suka ce alwilayatu ala thalathati darajat. Walitaka na da darajoji guda uku. Duka sun zo cikin faɗin Allah subhanahu wataala, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Mataki na farko shine mafi raunin mataki na walitaka, shine az-zalimu li nafsihi, musulmi mumini mai tsoron Allah wanda ya cutar da kansa. Az-zalimu li nafsihi, shi kuma wannan malaman suka ce mumini ne mai tsoron Allah ne, amma kuma yana sabo. Saboda haka shine mataki na ƙarshe daga cikin mu'minai, mumini mai sabo. An gane wannan? Kuma jama'a yana nuna maka cewa shi sabo fa baya fitar da mutum daga musulunci. Babu shakka ba a rena wanda ake sabawa, ba a rena wa Allah, ba a son a yi sabo, amma ba aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a mutumin da ya sabawa Allah ka cire shi daga musulunci ba kwata kwata. Wannan Ahlus sunna wal jama'a ba su yarda da shi. Yanzu malamai a wannan kaulin sun sa shi waliyi ne kuma mai sako ne, amma A cikin waliyan Allah shine a mataki na ƙarshe, domin yana cutar da kansa da sabon Allah. Shi yasa hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, hadithin wani babban sahabin da ake kiransa Abdullah ibn Himar. Abdullah ibn Himar sahabi ne, amma kuma Allah ya jarabce shi da shan giya bayan an haramta giya. Ya sha giya zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an kama shi, an zo da shi gabansa, an masa bulala, ya sake sha, an kama shi, an masa bulala, ya sake sha na uku. Da aka kawo shi sai wani sahabi ya fusata, ce la'ana Allahu fulana ma akthara ma yu'ta bih. Allah ya tsinewa wani, so nawa za a kawo shi a masa bulala, baya daina sako ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gurin sai ya gyara, ya ce la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Mashayin giya ne, ce kar ka tsine masa domin yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne wasu malaman sunna suka ce kenan yajtami'u fil mu'mini al-iman wal ma'siyah fi anin wahid. Zaka iya samun mu'mini amma kuma ga ɓangaren imani yana nan da ƙarfin sa, kuma babu laifi ma babu mamaki ka sami wani ɓangaren zanubin sa kuma yana nan, kuma mutum ɗaya. Wannan shine mataki na farko, az-zalimu li nafsihi. Mataki na biyu shine al-muqtasid, mai tattali. Mumini ne mai tsoron Allah, waliyin Allah ne amma mai tattali. Tattalin me? Tattalin imani da tsoron Allah. Ya yake tattalin su? Shi yana bin dokokin Allah subhanahu wataala, yana ƙauracewa hanin Allah subhanahu wataala, yana kulawa da farallan musulunci da kyau, farallan imani da kyau, amma kuma abin da ya shafi na filfili shi bai cika damuwa da su. Kasan akwai irin wannan mutane. An yi sallah magariba, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi zikirin ma bayan sallah ma shi ba damuwar shi ba ne, kawai sai ya kakkaɓe abin da ɗin shi ya fita abin shi. Ba ruwan shi da sunan rawatib, salatu duha, arba'a raka'at qabla al-asr, ash-shafu wal witr, duk wannan babu ruwansa da su. Saboda me? Saboda shi kawai ya kwallafa rai ne kawai akan farillu, yana ganin in ya zo da su sun wadatar da shi, za su shigar da shi aljanna. Kuma kun san ana samun haka. Wani ba ƙauyen Balarabe ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ya Rasulullahi, ka nuna min aikin da idan na aikata shi zan shiga aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa farillai. Sai ce ya Rasulullahi, idan na yi wa'annan ban ƙara nafila ba zan shiga aljanna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka shiga aljanna. Sai ya tashi daga gurin yana rantsuwa ya ce wallahi ba zan ƙara akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaq. Mutumin nan ya rabauta matuƙar zai iya zuwa da farillai duka yadda ya alƙawari, zai shiga aljanna. Wannan shine halin al-muqtasid. Shi ma waliyin Allah ne, yana da imani, yana da tsoron Allah. Mataki na ƙarshe wanda yake a zahiri shine mataki na farko, shine kololuwa, shine sabiqun bil khairat, wanda ya riga zuwa aljanna da ayyukan alkhairi. Shi kuma as-sabiqu bil khairat waliyin Allah ne, mumini ne mai tsoron Allah, ya zo da dukkan farillai baki ɗaya, ya bi umarnin Allah, ya kaurace wa hanin Allah, sannan baya wasa da nafilfili. Nafilfilin sallah, nafilfilin azumi, nafilfilin aikin haji, nafilfilin umra, nafilfilin zakka, sadakoki, baya wasa da su. To wannan zaka same shi can kololuwar aljanna. Waliyin Allah ne mai imani, mai tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin kashi na as-sabiqu bil khairat. Yan uwa musulmi, yawancin annabawan Allah da manzannin Allah suna cikin kashi na ƙarshen nan, as-sabiqu bil khairat. Duk wani annabin da Allah ya turo yana cikin as-sabiqu bil khairat. Kuma shi yasa annabawan Allah bayan ba sa wasa da farilla, Ba sa wasa da nafila. Ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tsaya da daddare yana sallah. Yayi izu 10 a cikin raka'a guda. Izu 10 cikin raka'a ɗaya. Abdullah bin Mas'ud, kamar yanzu ya zo cikin Sahih Bukhari, yayi sallah a bayansa, ya buɗe Bakara ya karanta, ya tsallaka ya buɗe Nisa'i ya karanta, ya dawo Ali Imran ya karanta. Yace hatta hamamtu bi amri su'in, har sai da na yi yunkuri na wani mummunan lamari. Malamai masu sharhi suka ce yayi tunanin ya gudu ya bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Hudhaifah ibn al-Yaman ya rawaito hadisi haka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Aisha radiyallahu anha take cewa akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake daki na, ya tashi da daddare zai yi sallah. Nace ya Rasulullahi, inni uhibbuka wa uhibbu qurbak wa uhibbu ma yasur. Ya Rasulullahi, ina kaunarka, ina ƙaunar, ina son abin da zai faranta maka rai, ina son kusancinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zarini ata'abbadu li rabbi, ƙyale ni zan bautata wa mahalicci na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana zuba nafilfili da daddare, yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu, yayi kuka, ya jike gemunsa, ya jike kirjinsa, ya jike cinyoyinsa, har sai da ya jike wato ƙasa inda yake tsaye. Har Aisha ta tausaya masa, ya Rasulullahi, ba an gafarta maka abin da kai da wanda baka yi ba? Yace afala akunu abdan shakura, ba zan zato bawa mai godiya ba? Wannan shi ne halin annabawa da nafilfili. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawancinsu suna cikin kashin as-sabiqu bil khairat, domin su ma mutane ne wanda a cikinsu akwai masu sabon Allah. Za a iya samun mai sabon Allah cikin sahabi. Misali, kamar da muka samu wanda ya zo ya sha giya, Abdullahi ibn Himar, kamar da muka zo muka sami Khalid ibn Uqba, wanda an aike shi bai je gurin ba ya dawo yawa manzala sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ana iya samu, ba masubai ba ne, amma mu Ahlus sunna abin da muka yi imani, ba su bar duniya ba sai da Allah ya gafarta musu duka, ya yarda da su duka, ya ce dukkan su ɗan aljanna ne. Menene dalili? Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, ba wanda ya saura daga cikin sahabbai. Wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su yarda da Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, dhalika al-fawz al-azim. Wannan su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi yasa an fi yawan samun waliyai cikin suwa? Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabawa ka annabawa ne, sun ɗare matsayin waliyai. Amma kuma sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan kana son waliyyi number 1, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ba da misali daga cikin wa'ansunsu. Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas, da yawa daga cikin malaman musulunci sun ce sahabi ne kuma waliyin Allah. Saboda hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ce masa Allahumma saddid ramyahu wa ajib du'a'ahu. Ya Allah, ka datar da harbinsa, wannan a yaƙin Badar kenan, sannan kuma ya Allah ka karɓi addu'arsa. Akwai riwaya cikin Tabarani, atib mat'amaka takum mujabar da'wa, amma wannan riwayar bata inganta ba. Malaman suka ce kasancewar Sa'ad ibn Abi Waqqas waliyin Allah, sai ya sanya shi a duk lokacin da ya addu'a, addu'arsa ba ta gocewa. Shi sahabi ne daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, an masa albishir da aljanna tun yana duniya. Shi sahabi ne min as-sabiqin al-awwalin fil islam, iya daga cikin farko farko wanda suka fara musulunta, wanda suke da matsayin su a gurin Allah. Malamai suka ce cikin sahabbai kaka babu wanda ya riga shi musulunta face Abubakar ne Siddiq da Ali ibn Abi Talib da Zaid ibn Haritha. Shi yasa a wata riwaya yake cewa walaqad makathtu sab'a Layalin wa laqad makathtu sab'a layalin wa ana thuluthul islam. Yace yayi kwana 7 a wannan addinin musulunci, yana na ukun addinin musulunci, ma'ana babu wanda ya riga shi cikin addini sai mutum uku. Sa'ad ibn Abi Waqqas abin da ya bashi matsayin walitaka shine ƙarfin imaninsa. Ɗansa Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya musulunta, mahaifiyarsa mushrika ce, bata musulunta ba. Sai hankalinta ya tashi, ta rantse ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha ruwa ba har sai ɗanta ya yi ridda. Labari ya kawo ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya zo gurin mahaifiyarsa ya roƙe ta ta ci abinci ta sha abin sha, saboda musulunci ya riga ya zauna kenan babu ja da baya. Amma babar ta ce sai dai ta mutu a haka, addinin ka ya maka umarni ka bi iyayenka, idan baka yarda ka yi ridda ba a haka za ta mutu, kuma mutane su dawo suna zargin ka, kai ne wanda ka saba iyayenka har ka kashe uwarka. Ke kwana 3 bata ci abinci ba, bata sha komai ba, ta galabaita har zuwa lokacin da ta suma. Sai wani ɗanta, ɗan uwan Sa'ad ibn Abi Waqqas, ana kiransa Umara, sai zo sai ya ci da ita abinci. Tana farkawa ta dinga tsinewa Sa'ad ibn Abi Waqqas. A wannan lokacin ne Allah madaukakin sarki ya saukar da faɗinsa, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka yi ƙoƙari su tilasta ka kai shirka da Allah, ka bar addinin musulunci, to nan ba za ka yi biya a gare su ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo ya tarar da mahaifiyarsa a wannan yanayi bayan kwana 3, sai ce da ita, ya umma, law kanat laki mi'atu alf nafsin takhruju nafsan nafsa ma taraktu dina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda kina da rayuka ne sun kai 1000, ina gani suna fita ɗaya bayan ɗaya, sun gama fita saura ƙwaya ɗaya. Idan wannan ƙwaya ɗayan ya fita zaki mutu, wallahi ba zan bar addini na ba. To nan ne ta saduda. Daga baya ma ita ma ta zo ta musulunta, kuma ta musulunta ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya je gare shi, ya ce ya Rasulullahi, mahaifiyarsa mushrika ce, ya Rasulullahi kai addu'a ta musulunta. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu, yana barin gurin manzala sallallahu alaihi wasallama yana zuwa gida, kafin ya iso ga tana a bakin ƙofa tana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To wannan ƙarfin imanin shi ya bashi wannan matsayi na walitaka. Hadith ya inganta cewar Sa'ad ibn Abi Waqqas akwai lokacin da ya zo ya tarar da waɗansu mutane guda uku. A ya zo ya tarar da wani bawan Allah yana zagin waɗansu sahabbai guda uku, da Ali ibn Abi Talib da Talha da Zubair. Wannan mutumin ya sa su gaba sai zagin su yake. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo ya tarar da shi, ya ce wayannan bayan Allah sun riga ka cikin addinin musulunci, saboda haka bai kamata ka zage su ba, ka daina zagin su. Mutumin bai daina ba, washe gari ma ya zo ya tarar da shi yana zagin su. Ya ce to ina maka warning na ƙarshe, ko ka daina zagin su ko in addu'a a kanka. Mutumin ya fusata ya ce kana min barazana kamar kai ne annabin Allah. Wallahi Sa'ad ibn Abi Waqqas yana barin gurin, ya je alola ya raka'a biyu, ya daga hannu ya ce ya Allah, kaga wannan bawan naka mai cin zarafin bayanka mutanen kirki, ya Allah kai ma kana fushi da shi. Ya Allah idan ka san cewa abin da yake yi ba daidai ba ne, ya Allah ina son ka nuna min ikonka a kansa. Tsakanin addu'ar Sa'ad ibn Abi Waqqas da wani abu ya faru da wannan mutumin kwata-kwata bai fi ɗan awoyi ba, sai aka ga wata taguwa, raƙulmi mace, sai ta zabura daga cikin ‘yan uwanta ta fita daga garki, ta doshi cikin mutane inda wannan mutumin yake tsaye, Tana ratsawa cikin mutane, bata taɓa kowa ba, sai da ta isa daidai kan wannan mutumin kawai sai ta kama wuyansa, ta jijjiga shi, ta kai shi sama, ta buga shi ƙasa, ta kai shi sama, ta buga shi ƙasa har sau uku, sai da ta tabbatar cewa wannan mutumin ya faɗi a mace. Malaman suka ce addu'an waliyi ne ke tasiri akan wannan mutum. Kuma shi yasa a wannan zamanin na sahabbai, da yawa daga cikin mutane suna takan tsantsan da Sa'ad ibn Abi Waqqas, domin shi waliyin Allah ne, kuma addu'arsa na saurin karbuwa. A zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab, akwai lokacin da aka tura shi gwamna garin Kufa. Akwai lokacin da aka tura shi gwamna wani gari Kufa. Yayi gwamna a gurin iya gwargwado, amma kuma sai waɗansu mutane shaƙiye daga garin suka yi ƙaransa a gurin Sayyidina Umar, cewar gwamnanka a garin Kufa baya adalci, kai baya masalla. Sharar da suka yi masa kenan. Sayyidina Umar ya aka masa da leta, yana son ganka a headquarter garin Madina. Sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo. Mutanenka sun kawo ƙaranka baka sallah, ko kana sallah baka yi daidai. Yace ya amiral mu'minin, iya sallar da na koya kenan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita nake koyar da su, ita ne kuma nake musu. Sai Sayyidina Umar ya ce zalika dhanni bika ya Aba Ishaq, wannan shine kyakkyawan zaton da nake maka ya kai Abu Ishaq. Amma yanzu ka koma gwamnan garin ka Kufa din, amma tare da wani bawan Allah. Sai ya tura wani bawan Allah. Wannan bawan Allah DSS ne a wannan zamani. Ya bi shi yana bin masallaci masallaci, yana tambayar mutane yaya Sa'ad ibn Abi Waqqas yake a garinsa. Dan masallacin da ya je sai su kyakkyawan shaida. Har zuwa lokacin da ya je wani masallaci wanda wani mutumin da ake kiransa Abu Sa'ad ya tashi, ainihin sunansa Usama ibn Qatada. Yace bawan Allah, an gaya maka gaskiya akan Sa'ad ibn Abi Waqqas, yana da manya-manyan laifuka guda uku. Yace na farko, la yasiru bisariya. Na biyu, la yuqsimu bisawiya. Na uku, la ya'dilu fil qadiyya. Mutum ne wanda zai tura mai yaki amma shi baya zuwa. Mutum ne wanda idan aka samu ganima daga yaki aka zo aka raba, ba zai raba daidai ba, sai ya san kai. Mutum ne idan ya hukunci tsakanin mutane baya adalci. In ji wannan bawan Allah. Sai wannan labari ya kai ga kunnen Sa'ad ibn Abi Waqqas. Take sai ya daga hannunsa. Yace ya Allah, ga wani bawan ka ya mun shi. Ya Allah, idan har abin da yake faɗi ƙarya ne a kaina, ya Allah, ne ma na masa addu'a guda uku. Ya mun ƙarya guda uku, zan masa addu'a guda uku. Abu na farko, ya Allah, ka tsawaita min ransa, ya daɗe a duniya har sai duniya ta ishe shi. Abu na biyu, ya Allah, ka makantan min da shi ya daina gani a rayuwarsa. Abu na uku, ya Allah, ka fitine shi, ka jarabce shi da son mata. Yace Allahumma atil umrahu wa a'mi basarahu wa arridhu lil fitan. Kuma wallahi abin da ya sami mutumin kenan. Allah ya tsawaita ransa. Malaman tarihi suka ce har sai da giransa na idansa ya zubo farare, ya rufe idandanansa, baya ma iya gani, sannan kuma ya makance. Sannan kuma Allah ya jarabce shi yana wasa da 'yan mata ƙanana akan titi ana zuriyarsa. Idan mutumin da ya gamu da shi sai ya ce asabatni da'watu Sa'ad, abin da ya same ni na koma haka shine addu'ar Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wannan shine waliyin Allah Sa'ad ibn Abi Waqqas daga cikin sahabbai. Ya rasu yana da shekara 78. Lokacin da ya rasu, ya rasu ne a hannun ɗansa Musa, kan shi na kan cinyar ɗansa, ɗan yana kuka har ma hawayen na zubowa kan mahaifinsa. Da mahaifinsa ya ɗaga kai, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya kalli ɗansa yana kuka, ya ce ya bunayya ma za yukik, ya kai ɗana, menene ya sanya kuka? Ya ce ya Allah, ya ce ya mahaifina, ina kuka ne saboda ganin halin da kake ciki. Sai Ce ya bunayya la tabki fa inna Allah lan yu'adhibani wa inni min ahli aljanna. Yace ina tabbatar maka kar ka yi kuka, Allah ne ni ba zai azabtar da ni ba. Kaji waliyin Allah. Allah ba zai azabtar da ni ba kuma ni dan aljanna ne. Kuma shi dan aljanna ne. Tunda an masa albishir tun daga nan duniya. Wannan misali ɗaya kenan daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Misali na biyu daga cikin waliyan Allah a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisi ne wanda ya inganta cikin Sahihul Bukhari, hadisin Anas ibn Malik Abu Hamza radiyallahu anhu. Yake cewa akwai sahabbai guda biyu. Ɗaya ana kiransa Usaidu ibn Hudayr, ɗaya kuma ana kiransa Bishir ibn Abbad. Wannan sahabbai guda biyu suka zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama su daɗe suna hira tare da shi, suna ɗiban ilimi. Ran nan da suka zo suka ɗebi ilimi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dare ya musu, ba su bar gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama sai can da daddare. To lokacin kuma an shiga tsananin duhu, da suka fita ba fitila, babu torchlight a wannan lokaci, kuma babu lantarki, kuma babu fitila. Amma kuma kowanne daga cikinsu yana da sanda. Suna fitowa sai sandar Usaid ibn Hudayr ya kama da haske. An gane ko? Sanda ce, amma suna fitowa kawai sai sandar ta koma haske kamar lantarki, tana haskaka musu suna tafiya. Da suka zo gurin da za su rabu, suna rabuwa, shi ma wancan Abbad, Bishr ibn Abbad, shi ma sai sandarsa ta kama da haske, kowanne aka yi koma gidansa da hasken sandarsa. Malamai suka ce waɗannan waliyai ne daga cikin sahabbai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su karama wato tun nan duniya. Athar ya inganta a cikin Sunan Abi Dawud, babban malami Al-Mubarak Fori ya kawo cikin sharhin Sunan Tirmidhi cewar akwai wani sahabin da ake kiransa Imran ibn Husayn. Wannan sahabi Imran ibn Husayn shi ma waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Shi kuma karamarsa, idan yana tafiya cikin garin Madina, mala'ikun Allah ne suke sauka ƙarara, yana musafaha da su, suna masa assalamu alaikum, assalamu alaikum. Bai daina samun wannan yanayin ba har zuwa lokacin da ya wani rashin lafiya mummuna, sai ya zo ya yi lalas. Kusan lalas ko shine magani da wuta. To wannan lalas ɗin da ya yi ya rage daga cikin takawarsa da imaninsa kenan, sai ya daina samun wannan, sai mala'iku suka daina zuwa. Da ya fahimci wannan yanayi, shi ma sai ya daina lalas, sai suka ci gaba da zuwa har ya bar duniya, mala'iku suna zuwa suna masa sallama. Athar ya inganta, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya, sannan al-Imam az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya kawo asar din cikin Siyar A'lamin Nubala, wanda yake cewa babban sahabin da ake kiransa Ukasha ibn Mihsan, Ukasha ibn Mihsan, duk kun haddace hadisinsa cikin Sahih Bukhari inda ake cewa sabaqaka biha Ukasha. Wannan Ukasha ibn Mihsan, akwai lokacin da aka yi yaƙin Badar, yaji yana fafatawa, yana tsakiyar yaƙin sai takobinsa ya karye. Yana karyewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefa masa sanda. Sanda ai daga katako ne ko daga ice. Yana cafke wannan sandar, sai wannan sandar ta rikida ta koma wato ainihin takobi na yaki sosai. Malamai nan shi ma suka jefa cikin waliyan Allah subhanahu wataala, suka ce yana daga cikin waliyai daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misali na ƙarshe da zan bayar a wannan gaba, akwai babban tabi'i wanda malaman tarjama suna sanya shi cikin manya-manyan tabi'ai, sunansa Abu Muslim Al-Khawlani. Abu Muslim Al-Khawlani sunansa kenan. Mutumin Yaman ne. Shi wannan mutumin yana raye zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya yi imani da manzala sallallahu alaihi wasallam yana garin Yaman, amma bai zo sun haɗu ba, bai taɓa ganin manzala sallallahu alaihi wasallam. Anda ya zo daga Yaman ya shigo garin Madina ya gamu da manzala sallallahu alaihi wasallama, da ya zama sahabi. Saboda haka bai zama sahabi ba. Malamai suna sanya shi daga cikin manya-manyan tabi'ai. Yana garin Yaman bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya jarabce shi. Sai wani hamshakin kafiri makaryaci mai da'awar annabci sai ya bayyana a garin Yaman. Da ya bayyana yana da'awar shi annabi ne, duk wanda ya imani da shi ya shiga cikin tawagarsa, yana cikin sahabbansa, duk wanda ya butulce masa kuma ya azabtar da mutum. Yana da labarin Abu Muslim al-Khawlani cewa taqiyi ne, mai imani ne, mai kauracewa duniya, zahidi ne. Saboda haka sai ce a kiro masa Abu Muslim al-Khawlani. Sai aka kira shi. Yana zuwa sai ce kai imani, ya ce yayi imani da shi, shi annabin Allah ne. Abu Muslim al-Khawlani ya ce kai ba annabin Allah ba ne, kai makareci. Kawai sai ya ba da umarni aka hura wuta mai ƙarfi, irin wutan Annabi Ibrahim alaihi salam. Yasa aka daddaure Abu Muslim al-Khawlani, aka kinkime shi, aka yi jifa da shi cikin wannan wutan mai ci balbal. Abu Muslim al-Khawlani yana cikin wutan nan. Wannan asar din yana cikin Tarikh Ibn Asakir, yana cikin Siyar A'lamin Nubala na Imam Zahabi. Yana cikin wutan nan, mutane suna kallon lokacin da wutar za ta gama ci su zo su kwashi ainihin ƙonannen ƙasusuwansa a je abin ne. Wutar ta gama ce baki ɗaya, sai ga Abu Muslim al-Khawlani ya fito daga cikin wutar lafiya lau, ko ƙwarzani bai yi ba, babu inda ya ƙone, har tufafin da yake jikinsa babu abin da ya taɓa. Nan ma malamai suka ce wannan tabi'i ne, amma kuma waliyin Allah ne. A zamanin Sayyidina Abubakar, shi wannan Al-Aswad Al-Ansi ya sa shi an tafi da shi garin Madina saboda kar ya wargaza masa lamari. Ya yi ƙoƙarin kashe shi bai iya ba, ya ce to ya bar garinsa, sai ya kore shi ya koma cikin garin Madina. Sayyidina Umar da ya zo ya gan shi ya yi farin ciki. Kai na Abu Muslim al-Khawlani ne da muke jin labarin ka? Ya ce eh. Ya ce alhamdulillahi alladhi arani, ya ce na gode wa Allah wanda ya nuna min wanda irin abin da ya sami Annabi Ibrahim alaihi salam ya same shi kafin na bar duniya. Haka ya ci gaba da rayuwarsa a cikin garin Madina har zuwa lokacin da ya mutu. Idan muka ce za mu ƙididdige irin waɗannan salihai bayan Allah na gari domin tsananin tsoron Allahnsu da ƙarfin imaninsu, Allah madaukin sarki ya ba su wannan matsayi kuma yake ba su karama tun daga nan duniya, wallahi suna da yawa, suna da yawa. Amma za mu taƙaita a nan mu ci gaba da sharhin hadisi. Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Allah madaukin sarki ya ce duk mutumin da ya taba min masoyina, majibinci na, to ina mai shelan cewa wannan mutumin ya shirya zan yaƙe shi. Nan malamai suka ce Allah baya yaƙan mutum sai ya aikata wani kabira daga cikin kaba'irai. Annan da malaman suka ce duk mutumin da yake ƙiyayya ko yake gaba ko yake cutar da masoyin Allah, to nan mutumin yana aikata kabira daga cikin kaba'irai. A wajen hiraba Allah ya ce inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Wannan hiraba ce kuma kabira ce min al-kaba'ir. A wajen cin riba Allah ya ce fa in lam tafa'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Malamai suka ce cin riba kabira ce min al-kaba'ir. To hakan nan duk mutumin da yake kiyayya yake gaba da masoyin Allah subhanahu wataala yana aikata kabira na daga cikin kaba'irai, kuma Allah subhanahu wataala ya ce zai yaƙe shi. Sai Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi.
Baya bawana baya neman kusanci zuwa gare ni da wani abin da na shar'anta masa fiye da abin da na farlanta masa. Kana son ka je kusa da Allah, kai salloli guda biyar, kai azumi na watan Ramadan, kai duk wani abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta maka. Kana son ka zama waliyin Allah, ka riƙe dukkan wata farillar da Allah subhanahu wataala ya farlanta maka. Nan da kuma za ku fahimci cewa duk mutumin da ya zo ya bar wata farilla da sunan cewa shi ba yanzu waliyi ne ya kai wani matsayi, to ya saba wannan hadisi. Ya saba wannan hadisi. Irin waliyan zamani wanda mutum zai ce shi yanzu waliyi ne, saboda haka an sauke masa nauyin sallah, shi ba zai sallah. To ka tabbata wannan ba waliyi ba ne, arne. Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullahu ta'ala. Abdul Qadir Al-Jailani ko Abdul Qadir Al-Jaili babban malamin sunna ne wanda muke masa fatan alkhairi, muna ma zaton cewa waliyin Allah ne kuma Ahlus sunna ne. Kar ku ji wani yana cewa shine shugaban Qadiriyya ko shine shugaban mazhabar kaza. A'a, babban Ahlus sunna ne. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya masa sharhin littafi. To mutum ne wanda baya wasa da farilla, baya wasa da nafilfili. Raddan kawai sai yana tsaye yana sallan dare, yana qiyamul layli. Ya daɗe yana cikin qiyamul layli. Can an jima sai wani haske ya bayyana a gabansa, haske sosai. Sai ya ji wani sauti yana fitowa daga cikin hasken yana cewa, ni ne Ubangijinka Allah, ibadarka ta kai ibada, ka kai matsayin da yanzu ka zama wali, saboda haka daga yau an sauke maka nauyin farillai guda biyar duka. Take ya masa isti'aza, ya ce a'udhu billahi minka, ya ce kai shedan ne, bace min yanzu nan. Yayi addu'a ya tofa masa, sai wannan hasken ya bace. Idan kai ne ka samu wannan, idan wani ne a wannan zamani ya samu wannan, ina jin duk duniya baki ɗaya sai an ji shi. Kuma sai mutane sun dinga zuwa gare shi suna neman tabarruki. Yanzu wani sharrin da aka jarabce mu da shi da su a ƙasar nan shine, da mutum ya samu wani abin mamaki, ko da a mafarki ne ya mafarki ga wani abu, ya zo ya gaya jama'a na yi mafarki abin mamaki kaza da kaza, to shi kenan masu hannu da shinu sun dinga kaiwa da kawa kenan. Ana tara masa kuɗi yana masu tsubbu, ya tara aljanu suna gaya masa wasu abubuwa ne ban mamaki, ana cewa waliyin Allah. Ni na san ɗaiɗaikun mutane da kaina, wallahi ba ɗaya ba ba biyu ba kawai. Ka je Abuja ka gani, irin wannan malaman za ka same su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana kusantowa gare ni da nafilfili har sai na kaunace shi. Kenan nafilfili ba abin wasa ba ne jama'a. Nafilfili da ake rena wallahi ba abin wasa ba ne. Na farko su ne za su cike gibin da ka bari ka samu a cikin farillai. Yanzu ba mun gama azumi ba, azumin watan Ramadan akwai gibi da yawa. An ce kar ka yi ƙarya, an ce kar ka kalli haramun, an ce kar ka ji haramun, kar ka yi gulma, kar ka yi zakka, kuma an yi da yawa. Wa'ansu gibin zakatul fitr, zakar kono da ka bayar ya toshe wasu gibin, amma wasu gibin suna nan ba a toshe su ba. Idan ka ci gaba da azumin Litinin da Alhamis, siyamu Dawud yawman wa tarku yawmin, azumin Ashura, azumin yawmu Arafa, azumin ayyamul bayt, idan ka ci gaba da wayannan sai ka ga an cike maka giɓin abin da ka bari a Ramadan. Gobe kiyama za a zo da bawa a auna ayyukansa na alkhairi da na sharri, ayyukan su zo su yi daidai, a rasa ina za ka yi shi. Sharri ya yi daidai da alkhairi, dukka su zama 50-50. Dama idan alkhairi ya rinja sai a kai shi aljanna ko?
In sharri ya rinja sai a kai shi wuta. To nan sun yi daidai. Sai Allah ya ce ku je ku dubi fayil ɗin bawana, babu wata nafila ne? Sai a je a binciko a samu komai kankantar nafila, ana ɗora suka ga ya tashi. Shikenan sai mutum ya shiga aljanna. To saboda haka ba a rena nafilfili. Bugu da ƙari, idan kana yawan nafilfili, Allah zai so ka, Allah zai ƙaunace ka. Ba sai ka gani ba a zahiri, Allah zai so ka. Shi yasa Allah da kansa yake cewa bawana ba zai gushe ba yana kusantowa gare ni nafilfili. Iya yawan nafilfilinka, iya matsowarka kurkusa da Allah. Yanzu wani tsakanin shi da Allah ya kai kilomita 100, wani tsakaninsa da Allah kilomita 50, wani tsakaninsa da Allah kilomita 1 ne kawai. Allah ya sa muna ciki. An gane ko? Duk ba ma gane wannan. Amma sai kana yawan nafilfili, ka tashi da daddare kai sallah, azumin Alhamis da Juma'a da abin nan da Litinin baya wuce ka, sadakan nafilfili, yawan ciyar da marayu mutane, wallahi sai ya kai ka kusa da Allah subhanahu wataala. To idan Allah ya so ka, me zai faru? Allah ya ce fa idza ahbabtu, idan na so bawana, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, ni ne jin sa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, ni ne ganin sa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtashu biha, ni ne hannunsa da yake duka da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, ni ne kafafuwansa da yake tafiya da su. Nan malaman bid'a sai suka samu kafa, suka samu ƙofa, sai suke ci to ai mutumin ya zama Allah kenan. Idan Allah shine jinsa, shine ganinsa, shine hannayensa, shine kafafuwansa, shi kanshi Allah ne. Daga nan sai suke shigo da aqidatul hulul wal ittihad, ma'ana Allah yana shiga cikin jikin mutum, ya haɗu da mutum, sai mutum ya zama Allah. Ko aqidatu wahdatul wujud, duk abin da yake duniya Allah ne. Me wannan sai a ce maka Allah, me wannan sai a ce maka Allah. Wannan akwai wulakancin da yake wannan. Kai ko ni ne zubi aka ce ni ne wannan, ba an cuce ni ba? Eh? Balantana Allah mahalicin kowa. Malamai suka ce abin da ake nufi da wannan shine Allah zai kiyayi jinka, ba za ka taɓa jin music ba, ba za ka taɓa jin kiɗe-kiɗe ba, ba za ka taɓa jin gulma ba, ba za ka taɓa jin duk wani abin da Allah ya haramta ba. Allah zai kiyaye ganinka, ba za ka taɓa ganin tsaraici ba, ba za ka taɓa kallo da idonka wani haramun ba. Allah zai tsire maka hannayenka, ba za ka taɓa taɓa wani abin da yake haramun ba. Allah zai tsire maka ƙafafuwanka, ba za ka yi tafiya da su zuwa gurin haramun har abada ba. Jama'a, ka zama waliyi ba ƙaramin aiki ba ne. In kana son ka zanto masoyin Allah na gari sosai, ba ƙaramin aiki ba ne. Kenan waliyi sai Allah ya kiyaye jinka da ganinka da hannayenka da ƙafafuwanka. Haka wannan mizani ne wanda kowa zai iya ɗora kansa a kai. Yau ci gaba ta shigo mana da yawa. Akwai satellite, duk gidan da ka je akwai manya-manyan talabishin a mammanne a jikin bango. Plasma ko me ake kiransa? Sannan kowa na ɗauke da waya a aljihunsa, kana buɗewa kana shiga cikin Facebook, ba abin da baka gani. In dai za ka shiga Facebook jama'a, ba abin da ba za ka kalla da wannan gidan ba. Kenan idan dana mu duka ba a kiyaye yake ba, kunnuwan mu duka ba a kiyaye suke ba. Jama'a mun gane? Samun walitaka a wannan zamani abu ne mai wahalan gaske. Mutanen farko sun samu wannan da sauƙi. Gashi mun samu ci gaba, abin more rayuwa kuma abin farin ciki na alhamdulillah. Sai dai a wannan zamanin ana samun mutanen da suke ƙaurace musu ma, kuma suke samun wannan walitaka. Akwai su wanda bai sa duniya a gabansa da yawa. Kana da satellite a gidanka, kullum Alƙur'anul Karim ne kawai, ka sa a Makka ko ka sa a Madina, sunnan Nabawiyyar Sharifa, ko ka ji karatu Alƙur'ani ko ka ji hadisi ko ka ji tashoshi, wallahi sai na bashi. Shi yasa muna wasu mutane zaka gansu kwata-kwata babu abin da ya dame su da duniya, ba su damu da ita ba. In ka gansu ma za ka rena su, rigar jikinsu ma sai ka yi kyamar ganin su ba, amma wallahi suna Kurkusa da Allah subhanahu wataala. Me yasa? Domin sun kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adani la u'izanna. A duk lokacin da ya nemi kariya da ni, zan ba shi kariya. Kamar da Allah subhanahu wataala ya alƙawari, inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Lalle shi Allah subhanahu wataala yana ba da kariya ga waɗanda suka yi imani. Akwai wani littafi, Ihfazillah yahfazka, mujalladi ne guda haka. Irin wannan tarihi na waliyan Allah subhanahu wataala suna nan ciki ciki. Wani bawan Allah ne ya kawo min lokacin da na tafi course, ina can wani bawan Allah ya kawo min ta, ina karanta ina samun nutsuwa. To irin wannan tarihin suna nan da yawa a ciki. Wani bawan Allah da ya nemi tsari, shi kuma an ce yana tafiya ne, shi ba sahabi ba, shi ba tabi'i ba, a mutumin kirki ne. Yana cikin tafiya a dajin Allah, da ya zo wani guri lokacin sallah ne kawai sai shin faɗa da domansa yi alwala yana sallah. Ya kai tsakiyar sallah kawai sai ga zaki ya fito daga daji. Fitowansa kuma sai ya doshe shi, ya doshi inda yake sallah din, ya zo ya tsaya a gabansa. Mutumin nan kawai sai ya dogara da Allah. Yana cikin addu'a da yana cikin sallah da ya sujjada, sai addu'a, Allah kare ni daga wannan. Sai zaki ya zo kurkusa da shi, ya zo ya kwanta yana lasan jikinsa kawai. Har ya gama sallarsa, ya ɗebi kayansa ya gaba, ba abin da ya faru tsakaninsa da wannan zaki. Irin wannan karamomi yawanci ba tatsuniya ba ne idan ka ji su daga Ahlus sunna. Amma idan ka ji su daga wanda ba Ahlus sunna ba, to akwai matsala ƙwarai da gaske. Saboda sai a ɗebo duwatsu shirme ma, sai a zo a yi bayanin su a ce dukkan su waliyai na Allah. Kuma shi waliyin Allah bai zo ya tallata kansa ga mutane, ya ku mutane, ni waliyin Allah ne, a zo a roƙi alfarma, eh akwai biyan buƙata. Shi waliyin Allah ba ruwansa da wannan. Kai galibi yawancinsu a tarihin musulunci, duk wanda ya gane cewa mutane sun fahimci shi, addu'arsa na karɓa, wallahi zai tattara kansa ya bar garin ba a sani ba. Cikin dare zai nemi inda dare masa ya bar garin, saboda kawai an gane shi. An gane, idan ka ga mutum ya yi rawani ƙatoto, ya riƙe manya-manyan tarbi dubu yana ja, ya yi zaman harɗe a faransa ko a ɗakinsa, mutane suna zuwa suna fita, suna zuwa suna fita, wani na neman ɗa zai roƙa masa Allah, wani na neman arziki zai roƙa masa Allah, to wannan ba waliyi ba ne. Wannan shaiɗan ne da rawani. An gane? Shaiɗan ne da rawani. Abin da yake tsakanin bawa da Allah ai ba shamaki ai. Kowa bawa ne na Allah, kuma kowa ko da kana saban Allah, kai arne ma wallahi yana roƙon Allah, Allah yana karɓa. Ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala da ya karanta, da ya sharhanta wannan hadisi, sai ya ce Ubangiji Allah subhanahu wataala yana karɓan addu'an arne idan musulmi ya zalunce shi. Idan musulmi ya zalunci wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah zai punishin ɗin wannan wanda yake musulmi ne. Sai ce ba dan Allah yana son kafirin ba, kuma ba dan Allah ya tsani musulmin ba, amma kuma dan tsabar adalci. To saboda haka kowa tsakaninsa da Allah babu shamaki. Idan kana kyautawa bawan Allah zato wannan yana kurkusa da Allah, dan ka gan shi ya haddace Qur'ani, yana yawan karanta Alqur'ani, yana yawan zuwa masallaci, bawan Allah ne, je ka gurin shi kace dan Allah ka sa ni cikin addu'a. Wannan sunna ne. Amma mutum ya ce maka sai ka kawo farin rago, sai ka kawo bunsuru mai gemu, sai ka kawo agwagwa mai kaza, to wannan mutumin kasance ka tabbata cewa shaidani ne yake son ya ci kuɗinka kuma ya gurɓata maka imaninka. Anan za mu takaita. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin aljanna kamar yadda ya tara mu a wannan ɗakin nasa a nan duniya. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka ma malam da alkhairi. Wannan muhadara da malam ya gabatar mana cikin hadisi guda ɗaya wanda ta ƙunshi abubuwa da dama, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon amfana da abubuwan da muka ji a cikin wannan muhadara. Na tabbata cewa in za a kwana ana wannan muhadara, mafi akasarin mutane babu wanda zai zamanto cewa ya ji ya gaji da abubuwan da malam yake bayarwa, tunda duka karatun gabaki ɗaya a cikin hadisi ɗaya aka yi shi, wanda muna roƙon Allah insha Allah ta'ala wani lokaci malam zai ƙara dawowa za a ci gaba. Kuma malam shi kanshi muna daga cikin waɗanda muke kyautata musu zato a cikin wannan gari, a cikin wannan da'awar, cewa shi ma yana daga cikin waliyan Allah. To muna roƙon Allah, Allah ya sanya albarka. Wannan magana da nake faɗa kowa ya riga da ya sani, don kusan zan ce tun bayan rasuwar Malam Alhassan Sa'id, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe masa, kusan ahalus sunna na garin nan ba wanda suke kallo zuciyarsu ya kwanta su ji daɗi su samu nutsuwa kaman wallahi malam. Wannan kuma kowa ya sani, ba wai ina faɗa don ganin malam ba ne. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ma malam rayuwa albarka. Wannan wato karatu lallai ya sami albarka wajen halartar bayin Allah wanda suka halarci wannan karatu, wanda daga ciki dan iya faɗan wasu wasu kuma sai su yi mana haƙuri. Akwai shugaban ƙungiya na wato ainihin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na nan Jos North, wato Jos ta Arewa, Alhaji Yawo Musa Mai Gado, muna tare da shi a wannan waje. Sannan kuma akwai sakataren shi Mar Rabi Balarabe,